نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, ina mana barka da wannan yammaci mai albarka, 21 ga watan Safar, shekara ta 1447 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 15 ga wata na takwas, shekara ta 2025. Ga mu a sabon babi mai suna Babul Adahi, babi da zai karantar da mu hukumce-hukumce na layya. Al'adahi jami'i ne na udhiya. Malam ya ce, ko ka ce udhiya bidammil hamza, udhiya, ya ce wa yajuzu kasraha. Za ka iya cewa idhiya. Ya ƙara cewa wa yajuzu hazful hamza, za ka iya goge hamzan, wa fathu dad ka'annaha ushtuqqat min ismil waqt. Layya ibada ce da Allah ya shar'anta wa al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ɗaya a tsawon shekara ga mai hali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi layya. Sahabbai tun daga al-khulafa'ur rashidun, dama waɗannan su ne manya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da waɗanda suka biyo bayansu matsakaita da ‘yan ƙananan sun yi layya. Saboda haka wannan hadisi da ke gaba gare mu da aka samo daga Anas ibn Malik radiyallahu an yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yudahhi bi kabshaini amlahaini aqranain wa yusammi wa yukabbir wa yada'u rijlahu ala sihafihima. Wa fi lafdhin dhabahahuma biyadihi, wa fi lafdhin saminain. Wa li Abi Uwana ko Abi Awana fi sahihi ثمينين بالمثلثة بدل السين. وفي لفظ لمسلم ويقول بسم الله والله أكبر. An karɓi wannan hadisi daga Anas bin Malik radiyallahu an, ya ce lalle manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kana yudahhi bi kabshaini amlahaini aqranain. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yakan yi layya da raguna biyu.
Rago biyu, ya ce amlahaini, masu ɗauke da kala iri biyu. Ita wannan kalima malamai sun yi saɓani a kanta. Sashe daga cikinsu suka ce amlahaini abin da ake nufi farin rago, amma akwai baƙi-baƙi a jikinsa. Ƙauli na biyu daga cikin malamai, wannan ƙauli na farko, wato farin rago mai ɗauke da baƙi-baƙi a jikinsa, amma farin ya fi yawa. Ƙauli na farko kenan. Ƙauli na biyu, Al'asma'i yake cewa farin rago ne, amma akwai ɗan baƙi a jikinsa, ko ka ce mai baƙin wuya. Yanzu abin tambaya a nan, daga cikin raguna da muke gani akwai rago mai baƙin wuya, za ka same shi fari mai baƙin wuya, ko wani kala daban da baƙin wuya, ko jan wuya. Wa ya taɓa ganin rago maimakon saman da kai su zamo wato baƙi ko ja kamar yadda muke gani, wato sai bayan tsakiyar zuwa bayan nan za a samu baƙi amma kai fari? Ka taɓa gani? Da wuya, da wuya. Mai baƙin kai ko kuwa baƙin wuya ake cewa ai, mai baƙin wuya ko jan wuya akan same su, amma a ce akasin haka, gaban ne fari bayan baƙi ko ja, yana da wuya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi layya da rago mai kala kamar haka. Wannan shine ƙauli na biyu, wato mai farin jiki amma da baƙin wuya ko jan wuya, amma nan baƙi aka yi bayani. Ƙauli na biyu kenan. Ƙauli na uku suka ce abin da ake nufi da amlahaini fari ne tas. Ƙauli na nawa kenan? Ƙauli na uku. Ƙauli na huɗu suka ce abin da ake nufi da amlahain fari ne da ke karkata zuwa ga ja, ma'ana farin bai fito ba. Farin rago ne za ka gani, amma wato yana imala zuwa ga ja. Ka gane irin kalan? Domin farin rago da ka gan shi ka ga farin rago, wannan kuma fari ne amma farin bai fito ba. To wannan shine kalar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato aka saba kawo mai yana layya da su. Sai ya ce aqranaini, rago mai ƙaho, ƙaho biyu. Sai ya ce wa yusammi wa yukabbir, manzon Allah sai yayi basmala. Amma a wannan riwaya cewa dai aka yi labari aka ba mu yakan yi basmala. Idan aka ce manzon Allah na basmala, zan iya fahimta, kai ma taka fahimtar daban. Yanzu misali zan iya cewa ni abin da na fahimci, idan zai yi yanka sai ya ce bismillahir rahmanir rahim, basmala ne. Wala Allah kai ma ka fahimci wani siyaƙin daban, amma sauran riwayoyi da muka karanci za su yi mana bayanin sigar basmala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba yi. Yace Wa yusammi wa yukabbir, sai kuma yayi kabbara. Sigar kabbara kuma zai cewa Allahu akbar, za a yi cewa wallahu akbar, za a yi cewa akbar, duk kabarbari ne. To wace siga ake nufi? Riwayoyin da za su zo za su fassara wannan hadisi. Sai ya ce wa yaba'u rijlahu ala sihafihima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya take gefe ɗaya na ragon da aka kwantar, sai ya take wuyan da ƙafansa. Sai ya ce wa yaba'u rijlahu ala sihafihima, sai manzo Allah ya sa ƙafa ya take. Yanzu ta wani gefe manzo Allah ke shimfiɗa ragon? Gefen dama ko gefen hagu? Ya rage kasancewa da hannun dama manzon Allah ke yanka, da hannun dama manzon Allah ke yanka. Ashe kenan dole ya shimfiɗar da ragon a gefen hagunsa, ba ga alƙibla ba. A inda kake zaune, a hannun hagunka kan ragon zai kasance, saboda ka baiwa hannun damanka dama na wato aiki. To manzon Allah da an shimfiɗe ragon sai ya take, saboda ya gudanar da amaliyan yanka a cikin sauƙi, ya hutar da ragon. Abin da nake son mu gane a nan, ya ce wa yaba rijlahu ala sihafihima, manzo Allah yakan take ragon. Kenan ragon idan ma zai zamo mai ɗan motsi ne, ba zai yi rigima ba, ba zai yi rigima ba. Kuma da aka zo shimfiɗe ragon, kaga ba a yi rigima da shi ba kamar yadda mu muka saba rigima. Sa'annan hadisin da zai biyo baya zai tantance mana ma yadda aka shimfiɗe rago, babu rigima, babu tada zaune tsaye, a yi ta faɗa da rago, a kare shi wato kayan jin ciwo, sai an ji masa makami a yanke. To manzo Allah cikin hankali aka shimfiɗe ragon, ya ce wa yusammi wa yukabbir wa yada'u rijlahu ala sihafihima. Sai ya ci gaba da cewa wa fi lafdin zabahahuma biyadi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yanka wa'annan raguna biyu da hannunsa masu albarka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa fi lafdin a nan malin ya ce lafazin wato Imam al-Bukhari da Muslim, kaga ya ce wa fi lafzin, ya sake maimaitawa, ya sake nanatawa. Shi wannan wa fi lafzin na farko lil Bukhari wa Muslim. Sai ya sake cewa wa fi lafzin saminaini, raguna bin wato ƙosassu ne waɗanda suka ci suka mulmule, asiman da sinun, wato cikakku ne, suna da ƙoshi tare da su. A cikin wani lafazi haka ya zo. Wannan kuma wato shine aka samo wato a wurin abin nan Abu Awana, wa sahahahu, kuma ya inganta shi. Ya kuma sake cewa wa li Abi Awana fi sahihi. A wata riwayan kuma har ila yau na Abu Awana ya ce saminaini. Menene bambanci tsakanin saminaini da saminaini? Bambanci a wurin rubutu. Na farko sinun, na biyu sa'un. Mun yi wannan bayani a baya a cikin wato darasi daga cikin darussa da suka gabata, cewa harafi ƙwaya ɗaya kan canza ma'anar kalima. Shine kamar nan, saminaini ma'anansu daban, saminaini ma'anansu daban. Saminaini na farko da sinun, mulmulallu masu jiki ƙosassu. Saminaini a nan Da wato tha'un, masu tsada. Masu me? Masu tsada. Wace riwaya ka fi so? Kotsatsu ko masu tsada? Kotsatsu, madalla. In aka yi zancen tsada nan, to ina jin talaka ba shi ilayya ba. A je yiwu za ka same shi da abin da wato abin da ya ci ya ƙoshi ƙosashe, amma baya da tsada, za ka samu abin wato akwai bambanci domin je wuya ina zuwa. Yanzu misali da ka zo da an zo kasuwar raguna za a sai ragon da ya ɗan mulmule da bai kai a saya jaka 300 ba, tunda an san mutane na neman masu tsada, to haka za a sai da su. Kaga akwai bambanci. Da misali a ce wato mulmulallu ƙosassu, za ka zo ka samu ɗan madaidaici kuma da farashi da za ka iya saya. Amma daga lokacin da za a inganta wannan riwaya masu tsada, wallahi talaka shi ya ci wuya, shi ya shirya. Domin mai hali da ya zo zai fi son ragon jaka 100 ka ce mai jaka 300 ya zaro ya biya. Ragon jaka 300 zai so ka ce da shi miliyan 1 saboda ya je gida da suna, saboda ya je gida da suna. To saboda haka ni nakan bambanta tsakanin ƙosassu a nan da kuma masu tsada. Eh, ai yanzu misali da an ce manzon Allah abin da wato yayi layyar da shi masu tsada ne, yanzu kai idan ka tashi zuwa sayan rago zaka ga kai baka yi komai ba. Ko ka saya ka yi layyan, kana ga ka dai wa mutane rakiya ne kawai, layyanka da wuya ma a karɓa, saboda an ce masu tsada ake so. Rago idan ya yi girma, a tsaye da shi da wato a sayar da tsada, amma wato tsadan ya zamo wato a daidai yadda mutane za su iya tsaya. Wai kana jin akwai raguna da ake kawowa fa miliyan ɗaya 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 ɗaya, rago ƙwaya ɗaya miliyan 1, haba jama'a. Sai ka ce raƙumi, ai ko shanu aka sai na miliyan 1, malam, raƙumi dai aka ce miliyan 1, kai ma ka san abin nan degol yanda yake dai, abin hankali na iya ɗauka, amma rago komin girmansa ba zai kai shanu ba. To kuma a duk lokacin da ake ba su irin wa'innan farashi, a ƙarshe talaka shi zai wahala, talaka shi zai wahala. To saboda haka ya ce taminaini, wato masu tsada, bil musallata badal sin. Wa fi lafzin li Muslim wa yaqul bismillah wallahu akbar. A cikin wato lafazi na Muslim ya ce ga yanda wato ga fassaran wa yusammi wa yukabbir, ga fassara su a nan wuri. Aka ce manzon Allah kan yi basmala. A cikin riwayan da muka karanci ba siffanta mana wato sigar basmalan ba, cewa ya Bismillahir rahmanir rahim ko Bismillahir Rahman, duk ba a yi bayani ba. Sai wannan lafazi ya zo ya ba mu sigar da manzon Allah ya yi amfani da ita. Ga yadda manzon Allah ya ce bismillah, ba tare da ya kawo ar-rahman ba, ba tare da ya kawo ar-rahimi ba. Bismillah. Kuma sai ya ce wa yukabbir, yakan yi kabbara. Ga sigar manzon Allah a cikin yin wato kabbara yayin da zai yanka, sai ya kawo wawun.
wallahu akbar. Kaga akwai bambanci tsakanin bismillah Allahu akbar da bismillah wallahu akbar. Mutumin da ya ce bismillah Allahu akbar, sai mu ce yayi basmala, yayi kabbara. Amma irin ta manzan Allah, sai mu ce a'a. Menene bambanci? Manzan Allah ya yi amfani da wato harafin wawu, bismillah wallahu akbar. Mun gane? Manzan Allah ce bismillah wallahu akbar. Akwai mas'ala nan, amma mu je gaba mu karanci hadisin da zai biyo baya, sai mu dawo wato akan mas'aloli da suka zo a cikin wannan hadisi. Hadisi na biyu ya ce walahu min hadisi Aisha radiyallahu anha amara bi kabshin aqran yata'u fi sawad wa yabruku fi sawad wa yanzuru fi sawad فأتي به ليضحي به، فقال لها: يا عائشة، هلمي المدية. ثم قال: اشهديها بحجر. ففعلت، ثم أخذها وأخذه فأضجعه ثم ذبحه، ثم قال: بسم الله، اللهم تقبل من محمد وآل محمد ومن أمة محمد، ثم ضحى به. A wannan riwaya yake cewa walahu, abin nufi ai wali Muslim min hadisi Aisha radiyallahu anha amara bi kabshin aqran. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da a zo masa da rago mai ƙaho biyu. Sai ya ce ya fi sawad, mai tako a cikin duhu, wa yabruku fi sawad, mai kwanciya a cikin duhu, wa yanzuru fi sawad, mai kallo a cikin duhu. Fa utiya bihi li yudhhiya bih, sai aka zo mai da kwatankwacin wannan li yudhhi bih, domin yayi layya da shi. Me ake nufi da amara bi kabshin aqran yata'u fi sawad? Malamai suka ce abin nufi da rago wanda ke tsayuwa a cikin duhu, ma'ana takalman nan nashi, ya kuke ce takalman da kafansa zuwa ɗan sama kaɗan, zuwa ɗan gwiwan nan baƙi ne. Ma'ana daga nan wurin zuwa ƙasa baƙi ne, ƙafafu hudun duk baki ɗaya haka suke. Sai ya ce wa yaburku fi sawad, mai kwanci a cikin baƙi, ma'ana inda yake kwanciya, gefen da yake kwanciya a kai duk wurin baƙi ne. Madalla, cibiyarsa baƙi. Sai ya ce wa yanzuru fi sawad, idanunsa a nan misali, wato gefen idanu sai ka samu, kana ganin wa'annan raguna da dama, sai ka samu wato abin nan nan za ka same shi fari ne, amma a wurin ƙwayan idanu sai ka ga kamar wani design aka yi mai, wani kwalliya ne, abin nan rawo hakan ga baƙi, idanu bin baki ɗaya sai ka samu haka ne. Shine ma'anar wato wa yanzuru fi sawad. Fa utiya bihi li yudhi bi, sai aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kwatankwacin wannan rago. Fa qala laha, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa matansa Aisha radiyallahu anha: ya Aisha, yake Aisha, halummi almudna, zo min da yuqa. Almudna shine yuqa.
A nan kuma halummi, kamar yadda zaka ce halumma ilaina, ku zo zuwa gare mu. Sai ce halummi almudna, je ki ki kawo wuƙa. Sun maƙal, da ta kawo sai manzo Allah ya ce ishhadiha bi hajar, je ki ki watsa wannan wuƙa da dutse. Ashe watsa yuƙa akan dutse ya samo asali tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan mutum wannan ya yi sunna?
Wani tana da kaifin ta dama.
Yanzu da me suka saba yi? Ƙarfe da ƙarfe, haka ne, da ƙarfe suke yanzu. Eh.
Ƙarfen shi ma kamar yana ci.
Yana ci. Sai ya ce ishadiha bi hajar, je kiki watsa yukan da dutse. Fa fa'alat Aisha, sai ta je ta yi. Yanzu abin da nake son ka lura da shi a cikin hadithin, manzon Allah ne da wa? Da matarsa, imin kaza, kawo kaza, je kiki yi kaza, tana zuwa ta yi ko ba ta yi? Sai ya ce fa fa'alat. A kwanakin baya akwai wata jaruma da ta fito ta ce mijinta ya yi kaɗan ta yi masa wanke-wanke. Ka ji wannan kai? Eh, ta yadda ba, ita ba baiwa ba ce. To da ke da Aisha, wa ya fi girma da daraja da mutunci? Manzo Allah ce da ita je ki kawo yuƙa, ta je ta ɗauko. Ya ce je ki watsa, ta je ta watsa. Sai ga shi yasa marwacin hadisin ya mana ma adalci, sai ya ce fa fa'alat, sai ta je ta aiwatar. Duk abin da manzo Allah ya sa ta, sai ta wato ta garzaya ta je ta yi, ta sake dawowa, ta garzaya ta yi, ta sake dawowa. Summa akhadhaha, sai manzon Allah ya wato sai manzon Allah ya amshi. Yanzu me ya amshi anan? Saboda cewa ya summa akhadhaha wa akhadahu, akhadha guda biyu ne anan wurin. Na farkon summa akhadhaha, me ya karba? Yuqa, ahsant. Sai manzo Allah ya karɓi yukan, sai ya ce wa akhadahu, sai kuma ya karɓe shi. Me ya karɓa yazo? Rago, ahsant. An kawo yukan sai ya karɓa, aka miƙo masa ragon kuma sai ya karɓa. Ka ji fa, bayan manzon Allah kai wato kai ka ce an miƙo masa igiyar ragon sai ya karɓa. Ai da ya karɓi igiyar, me ya karɓa? Ya karɓi ragon. Sai ya ce fa'abja'ahu, manzon Allah da kansa sai ya shimfiɗar da ragon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da faɗa? A'a, wallahi wasu zaka samu rago baya faɗa baya komai, amma saboda mutane na tsaye suna kallo, ana wai so yake ya nuna wa mutane shi jarumi ne, ya iya kada rago. Yanzu nan fa da ya kama ragon ya yi ƙoƙarin shimfiɗe shi, wallahi ragon ya kwanta, amma shi ga ya tsaya, ya koma baya, ya ɗauki kafan shi ya buge kafafuwan ragon faɗi, sai yara su fara kowa suna taɓi, an samu jarumi. To ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana siffar shimfiɗa rago, sai ya ce fa abja'ahu, sai manzo Allah ya shimfiɗa ragon a hankali, sai ragon ya kwanta. Thumma zabahahu, sai manzo Allah ya sa yuƙa ya yanka ragon. Thumma qal, sa'annan ya ce bismillah Allahumma taqabbal min Muhammad, bismillah Allahumma taqabbal min Muhammad, ya Allah ka karɓa wa manzanka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ali Muhammad da alayensa, wa min ummati Muhammad, kuma ya Allah ka karɓa wa al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam layyar da suka yi. Malamai suka ce an so idan mutum ya zo layya ko Duk wani aikin ibada da mutum ya yi, da ka gabatar, ka roƙa, ka nema daga Allah ya karɓa ma, ka yi addu'a Allah ya karɓa maka ibadar da ka, wato ibadar da ka gabatar. Ga Annabi Ibrahim alaihi salam da ya zo gina ɗakin Allah, da shi da wa? Da shi da ɗansa. Da suka ƙare mai ya ce? Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'u. Wato Annabi Ibrahim alaihi salam da ya gabatar da aikin da aka sa shi, yana mai neman lada ga Allah, sai da ya addu'a: ya Allah, ka karɓa mana wannan aiki da ka samu, ga shi dai mun aiwatar da aikin. Akwai wani da ya zo ya ce wallahi bid'a ce da an idar da sallah ka ce Allah karɓa. Ya ce ka samo dalili a idan aka samu manzon Allah an idar da sallah ya ce Allah karɓa. Ka taɓa samu? Eh. Ya ce to dukkan wanda da an idar da sallah ya yi musafaha da ɗan uwansa ya ce Allah karɓa, ya yi bid'a. Me za ka ce? Wannan ban Allah da ni shi yana magana ko yana faɗa fa, ya ce wallahi bid'a ce, haka kawai da an yi sallah ka ce Allah karɓa. To ga malamai cewa suka yi duk wani aiki da kai na ibada ka nema ga Allah ya karɓa. To yanzu menene bambanci tsakanin nema ga Allah, wato wannan addu'a cewa da za ka yi wa ɗan uwanka Allah ya karɓa, addu'a ce? Eh? Da ka ce Allah ya karɓa, shi ce da kai ne kenan me kai? Addu'a kai. Shi dai a wannan babi, wato musafaha da abin nan da ake yi ya samu wato dalili, ya samu dalili. Baka da hujja da zaka zo ka ce da mu wato kada ka ce wa ɗan uwanka Allah ya karɓa. Kenan ai ko layya kai, wato lokacin layya, ranar layya da kun haɗu, ci a ni na gama aiki, to Allah ya karɓa. Kai addu'a, rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a. Hadisi na gaba yake cewa wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man kana lahu sa'a wa lam yudhhi fala yaqrabanna musallana. Rawahu Ahmad wa Ibn Majah wa sahahahu al-Hakim wa rajjaha al-a'imma ghayruhu waqfa. An karɓo wani hadisi daga Abu Huraira radiyallahu an qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana lahu sa'a, dukkan wanda ke da hali, duk mai hali, mai hali akan me? Mai halin yin layya, mai hali na sayar rago, yana da kuɗin zai iya saya na jaka 100, na jaka 70, 150 zai iya saya. Man kana lahu sa'a wa lam yudhi, sai yayi ƙememe ya ki tsaya, ballantana yayi layyar, yayi ƙememe ya ƙi yin layya. Sai ce fala yaqrabanna musallana, kada ya kusanci masallacinmu, ma'ana kai ya kusa da mu ya zo ya cuɗanya da mu je yi sallah. Malamai suka ce wannan hadisi da farko dai sai mu karanci, ya ce rawahu Ahmad, daga Ahmad wa Ibn Majah, sai ya ce wa sahahahu al-Hakim, al-Imam Hakim ya inganta wannan hadisi. Amma sai ya ce wa rajjaha al-a'imma, malaman hadisi masu tarin yawa sun fifita wato waƙafin wannan hadisi. Shi yasa ya ce warajjaha la'imma ghayruhu, ma'ana ghayrul hakim, wato ai wato alhakim imami ne, ai shi ma babban malami ne. Ma'ana sauran malamai waɗanda ba alhakim ba kuma ba shi tare da su, ba shi a cikin su, wato abin da suke gani akan wannan hadisi cewa mauqufi ne akan marwaicin hadisi. Hadisi ne mauqufi. Idan aka ce mauqufi, ba maganar manzon Allah ba ce, ma'ana marwaicin hadisin shi ya kawo wannan. Ai kaman hadisin nan da uban Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da ya zo majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya samu huskansa wani iri daban, ga suman ya sake su, ya wato buzum, ga sunan abin nan huska. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gayyiru hada. Ne manzon Allah ya ce gayyiru hada, ya sake sumansa buzum, gashin abin nan gashin fari tas. Sai manzo Allah ya ce ku canza masa wannan, ku canza wannan. Amma yau da ka shigo da ka nemo wannan hadisi, sai ka ji a ƙarshen an ce wajannibuhu sawad, amma ku nisanci kala baki, ma'ana ku canza mai da wata kala daban da ba baki ba. Ana fahimta? Malamai suka ce wato wannan hadisi, malaman hadisi sun san inda suka sa hadisin, suka ce iya maganar manzon Allah a cikin hadisin da kaji gayyiru hada, suka ce amma wajannibuhu sawad magana ce ta marwaicin hadisin. Sai kuma hadisin ya ɗauko shuhura, wato da maganar marwaicin hadisin gaba ɗaya sai aka ɗauka magana ce ta manzon Allah. To malaman hadisi da suka zo tantancewa suka ce iya maganar manzon Allah gayyiru hada, ku canza masa wannan kala. Sai manzon Allah ya shiru. Sai suka ce to ya rage kai mai farin gashi, idan ka tashi kana son ka yi fentin gashinka, gemunka, ya rage ka je ka nemi kalan da za ka yi, wato za ka yi fenti, ko ka je ka yi da baki, saboda wajen nibuhu sawad ba maganar manzon Allah ba ce. Ko ka je ka yi da lalle ka samu jan kala, ko ka je ka yi da wata kala daban. Sashe daga cikin malamai da suka ce dukka wato maganar manzon Allah ne, sai suka ce to tun da manzon Allah ya ce wajen nibuhu sawad, haramu ne ka je ka canza kalan gashin ka, wato farin gashi ka je ka canza, wato ka sa abin nan, ka yi canji da baki, suka ce haramu. Ina fata an gane, suka ce haramu. To amma abin da ya fi inganci shine wato iya maganar manzon Allah ghayyiru hada, yanzu dama ta samu a gare ka, ko ka je ka yi gyaran gashin gemunka, wato ka yi fenti da baki, wannan ruwanka. In kuma so kake ka bar farin gashi saboda musan shekarunka, wannan ya saura gare ka. Amma dai manzon Allah, hadisin tabbatacce ne, manzon Allah ya ce da uban wato Abubakar Siddiq gayyiru haza, ku canza masa wannan. Manzon Allah ya ba da wannan umarni. Amma a nan malamai suka ce gayyiru umarnin manzon Allah ke bayarwa, amma laisa alal wujub, umarni ne amma ba wannan umarni akan wajibci. Suka ce wato umarni ne ala wajhil istihbab, mustahabbi ne, wanda ya samu farin gashi ya je fenti da baki, ko ya je fenti da ja, ko ya je ya sa lalle, duk wanda ya saura gare ka. Ina fata an gane. Tayyib, salon wancan hadisi shine irin salon wannan hadisi, amma a nan Aka ce mauqufi ne akan wa, wato duk a cikin maganar da aka koro akwai maganar manzon Allah. Abinda muka karanci tun daga farko na hadisin yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kana lahu sa'a. Kaga a nan akwai bambanci a tsakanin wannan hadisi da wancan. Nan tun daga farko har ƙarshe mauqufi ne akan marwacin hadisi, babu maganar manzon Allah. Wancan kuma da na kawo ma gaban farko magana ce ta manzon Allah, amma gaba ta ƙarshe ita ce wato ƙari na marwacin hadisi. Muna gane bambancin? A yaushe ake samun mauqufi? Wato tun daga farko har ƙarshe maganar marwacin hadisi ne, ba maganar manzon Allah ba ce. Kuma dalili kuma da zai nuna cewa lalle ba maganar manzon Allah ba ce, da kaje kayi wannan mu ɗauka laifi kayi, ko ba haka ba? Me aka hana? Ce man kana lahu sa'a, wato wanda ke da hali na yin layya sai ya ƙi bai yi layya ba, mu ɗauka ya yi laifi, haka ne? Sai aka ce fala yaqrabanna masjidana, fala yaqrabanna musallana, kada ya shigo mana masallaci, kada ya shigo mana masallaci. Rashin shiga masallaci a yi sallah laifi ne ko ba laifi ba ne? Laifi ne babba. To da wannan da kuma ƙin yin layyan, wani laifi ya fi girma? Rashin zuwa masallacin, haka ne? Rashin zuwa masallacin ya fi wato girma. To saboda haka abin nan mun ɗauki cewa wato wannan hadisi wato mauqufi ne akan Abu Huraira radiyallahu anhu wa arda. A cikin hadisi na farko da hadisi na biyu, a cikin wa'annan riwayoyi an yi bayanin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi layya da raguna biyu masu ƙaho. Aka kuma yi bayanin cewa ya yi layya da kala iri kaza. To wai shin ana layya da ragon da baya da ƙaho? Cewa aka yi manzon Allah layyan da yi ko layyan da ya saba yi da raguna ne masu ƙaho. Sai kai ka je ka samo rago wanda baya da ƙaho, za ka iya layya da shi? Malamai suka ce ƙwarai da gaske za ka iya layya da shi. Halittarsa ne haka Allah ya halicce shi, baya da ƙaho kuma namiji ne. Ana samu daga cikin wato raguna, ana samu daga cikin shanu. Raƙumi na da ƙaho, na kake? Raƙumi na da ƙaho? Baya da shi, ka gyara. Jamil. Tai. Malamai suka ce, sashe daga cikin malamai suka ce wato kada mutum ya yi layya da ragon da baya da ƙaho. Amma abin da jumhurin malamai suka ce wato ana layya da rago da baya da ƙaho. A nan akwai tsokaci da malam, Allah saka masa da alkhairi, mai sharhin wannan littafi da yi, ya ce idan ka zo yanka, a nan me aka ce? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yusammi wa yukabbir. Yusammi, Allah ya bashi lafiya, yusammi wa yukabbir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi basmala kuma ya kabbara. Malam ya ce kabbara ɗin nan da aka yi bayani a cikin hadisin, wato akan ragon layya ake kabbara, amma sauran wato yanke-yanken da za ka yi na suna, na waliman aure, na makamancinsu, suka ya ce ba sai ka yi kabbara ba, da ka ce bismillah ya wadatar, da ka ce bismillah ya wadatar.
Yanzu ya rage a launin da aka yi mana bayani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, launin ragon da manzon Allah yake yanka. Idan kai yanka da ragon da baya da wannan launi, layyarka ta yi? An ce da kai fa manzon Allah da farin rago yake yi. Wasu suka ce abin nufi da amlahaini, suka ce fari da baki, wasu suka ce fari da ɗan jajja, wasu suka ce fari tas. To sai kai ka je ka ɗauko baƙin rago ka zo kai yanka, layyarka ta yi? Sai mu ce ƙwarai da gaske layyarka ta yi, saboda manzo Allah bai sanya mana sharaɗi, kuma da ya tashi bai aika a ce, wato bai aika da niyan cewa sai irin wannan rago ba. Mala ya ce da aka tashi dai kawowa, abin da ya fi burge manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da suka gano wannan, a duk lokacin da layya ta gabato sai su samu irin wannan rago su kawo manzo Allah. To idan ka so ka yi koyi da manzo Allah ne, sai mu ce babu laifi. Farin rago za ka yi yanka, sai mu ce bismillah. Mai wato abin nan baƙin idanu, sai mu ce bismillah, yana da kamanni da irin ragon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi layya. Shi yasa za ka samu a kasuwar raguna malamai daga cikinsu, almajirai masu wato fataucin, wato abin nan dabbobi, masu fataucin rago a lokacin layya, idan suka je suka wato suka ɗibo waɗannan masu kalan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da su, sai su zo su canza musu farashi. Ragon jaka 100 sai a ce da kai jaka 120. Da ka ce a na samu wani irin can fa jaka 100 aka ce, irin wannan kala ba irin wannan kala ba ne fa, irin kalan da manzon Allah ya yi layya kenan. Wallahi almajiran na ƙofa wannan. Kai ma da an ce da kai irin kalan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya layya kenan, wallahi ko jaka 150 ne, me zaka yi? Shirwa zaka yi kawai ka bashi. Shirwa kawai zaka yi ka bashi. To da kai layya da irin wannan kala, da wanda ya layya da wato wani kala daban, akwai bambancin lada? Akwai bambancin lada? Wallahi suna abin da kai layya, suna abin da shi ma layya. Wala Allah da abin da ka sayo, wala Allah a wurin bibiyar ma nemo wannan kala, sai ka zo ka fada a cikin wato abin nan shirka fa, ka zo ka yi layyan da riya. Wala Allah a wurin bibiyar nemo irin wa'annan kaloli, ka zo layyan da za ka yi, riya ta shigo a ciki. Kuma riya na shiga a cikin aiki ne wato abin nan iri daban-daban. Misali wato da salo iri daban-daban. A wani lokacin riya za ta shigo ma a cikin aiki a farkon aikin. A farkon aikin da riya ka gabatar da aikin, ko da riya za ka gabatar da aikin, to aikinka wato abin da jefaffen aiki ne, ba a karɓa. A wani lokacin kuma da mutum ya shiga aikin, rabin aikin tsak babu riya a ciki, gaba ta ƙarshe sai riya ta shigo a ciki. Ya za a yi? Ka yi aiki na ibada, rabi na farko da ikhlasi, rabi na ƙarshe da riya a ciki, kuma duk aikin da riya ta cuɗanyu da wannan aiki ba a karɓa. To yanzu kai akwai ɓangare da kai da ikhlasi, akwai kuma ɓangare da kai amma riya, wato da riya a ciki. Menene hukuncin wannan aiki? Malamai suka ce a nan akan bambanta. Akwai aikin da farkon aikin na iya rabuwa da ƙarshen aikin. Yanzu misali, kai ne ka ɗauko jaka 5 za ka yi sadaka, da ka zo da ikhlasinka, da ka zo ka tsaya sai ka ciro jaka 2 ka ba wani bawan Allah ba tare da kowa ya sani ba. Da ya amshi ya fara godiya, Allah saka kai alhaji, Allah saka da alkhairi, Allah ya biya. Sai wato ka fara jin fa babu dama.
Sai kuma ka fito da sauran ka ce to kai ma gashi, kai ma gashi, da riya a ciki. Kaga ta farkon da ikhlasi kai an karɓa ma. Gaba ta ƙarshen sauran jikka 3 da ka bayar, riya sun shiga a ciki, riya ta shiga a ciki, baka da lada. To kaga wato sadaka ce ƙwaya ɗaya, amma farkonta daban, ƙarshenta kuma daban. A iya an raba su kenan. Jakka 2 da ka bayar ko jakka 3 da ka bayar a farkon tafiya da ikhlasi an karɓa maka wannan. Jakka 2 da ka bayar da riya ba za a karɓa maka ba. Sai suka sake dawo, wato aikin da ba ta rabuwa fa, wato aikin da baya rabuwa. Kaddara sallah za ka yi nafila raka'a biyu, kana wato raka'a ɗaya ne ka sallame, ka yi raka'a ɗaya ka sallame, a'a biyu kake yi. To da ka shigo masallaci da ikhlasinka, ka zo ka yi kabbara takbiratul ihram, ka shiga sallah, ka yi fatiha, ka yi sura, ka yi ruku'i, har ka kai ƙarshe. Lokacin da ka shigo babu kowa, kana ce raka'an farko sai wasu bayan Allah suka shigo, sai ka lura da cewa suna kallon ka, sai ka canza salon sallan. Raka'a ta biyu, wato hankalinka na cikin sallan kuma hankalinka na kansu, wato su gano ƙayin sallan naka. To kaga riya ta shiga a cikin gaba ta ƙarshe. To shigowanta ke da wuya, ta rusar da aikin. Raka'an farko da ta biyu duk baki ɗaya sun rushe, saboda aiki ne ƙwaya ɗaya. To akwai aiki kuma da mutum ke yi, riya ta shigo a bayan mutum ya gama. Sai da ka gama aikin ibadan, sa'annan wato abin nan kaɗan aiwatar da wani aiki na riya, wato ka shigar da riya, wato ka aiwatar da riya. Malamai suka ce aikin dama wato karɓaɓɓen aiki na an riga an gama, riyanka baya da mahalli a cikin aikin. Ina fata an gane. To saboda haka dole mutum ya yi taka tsantsan. Kuma malamai suka ce ka ga riya, wato da ka tambayi ɗalibin ilimi menene mazaunar riya a babin shirka, sai ya ce da kai shirkun asghar, ƙaramar shirka, haka ne? To malamai suka ce riya idan ta zamo ‘yar kaɗan ne take zamowa ƙaramar shirka, amma daga lokacin da ka yi riya ka kuma aiwatar da wani aikin ibadan, ka yi riya ka kuma aiwatar, ka yi riya, ko wannan aiki guda guda ka yi riya, ka yi, wato riyan sun yawa a cikin aikin, suka ce to aikin na tashi wato daga ƙaramar riya zuwa ga wato abin nan babban shirka. Akan ce abin nan riya ƙaramar shirka ce idan ba ta yi yawa ba, amma daga lokacin da za ka yawaita riyan, to an tashi daga ƙaramar shirka zuwa ga babban shirka. Allah shirya da mu. Duka duka da haka muka zo wato ƙarshen karatunmu. Abinda muka karanci na daidai Allah karɓa mana ya sanya mana a mizani, inda muka yi kuskure kuma Allah gafarce mu. Shi akwai tambaya? Bismillah.